A yau muna 9 ga watan Zulhajji a shekarar 1441, wanda ya daidai da 30 ga watan Yulin shekarar 2020. Inda za a ji cewa akalla mutane 15 ne suka tsallake rijiya da baya a wani gini da ya faɗo a unguwar Kurna, layin Ɗangawan Jingau da ke ƙaramar hukumar Dala a jihar Kano. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kashe gobara ta jihar Kano, Sa'idu Muhammad, ya tabbatar da faruwar lamarin. Kazalika ya bayyana cewa sun sami kiran waya da misalin ƙarfe 12:30 na safiya, lamarin da ya sa suka garzaya unguwar da lamarin ya faru. Haka kuma ya ce sun sami nasarar ceto wani mutum mai suna Abdulrashid Danjuma, mai shekaru 40, wato mai shekaru 45, da gini ya faɗo masa. A nan kuma wata kotu a jihar Legas da ke sauraron ƙarar fyaɗe da rigimar iyali na musamman ta yanke wa wani ɗan acaɓa mai shekaru 37 ɗaurin shekaru 20 a gidan kurkuku. Kotun da ke a garin Ikeja ta kama Emmanuel Idoko da laifin yi wa 'yar cikinsa mai shekaru 12 da haihuwa fyaɗe. Da yake zartar da hukunci, alƙali Sibil wato Nwaka ya ce masu ƙara sun gabatar da hujjojin wato da suka tabbatar da cewa Mr. Emmanuel Idoko ya aikata laifin. Alƙalin ya ce an samu wanda ake ƙara da laifin lalata da ƙaramar yarinya, wanda hakan ya saɓa wa sashe na 261 na dokokin laifin jihar Legas na shekarar 2015. Babajide Boye, wato Babajide Boye, wanda shine lauyan da ya tsaya wa yarinyar da aka ɓoye sunanta, ya bayyana cewa uban nata ya aikata wannan laifi ne a gidansu da ke Oworonshoki a jihar Legas tun a shekarar 2017. Akalla mutane huɗu ne suka ba da shaida akan Idoko ya aikata laifin, yayin da shi kaɗai ne ya ba da shaida domin kare kansa. A nan kuma gwamnan jihar Borno ya tsallake rijiya da baya daga harin da kwanton ɓaunar da 'yan tada ƙayar baya, wato 'yan tada ƙayar baya, a hanyarsa ta dawowa daga garin Maiduguri daga ƙananan hukumomin Monguno da Baga. Gwamna Zulum ya ziyarci ƙananan hukumomin Monguno da Baga wajen rarrabawa wato mazauna sansanonin 'yan gudun hijira kayan abinci. Majiya masu ƙarfi da suka tabbatar da afkuwar lamarin sun shaida cewa sojoji da 'yan sanda da ke gadin Gwamna Zulum ne suka yi artabu da 'yan tada ƙayar bayan har wato Gwamna Zulum ya tsallake wannan hari. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Za kuma ku iya aiko da ra'ayoyinku akan lambar waya kamar haka: 0809663, wato 080. Kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga nan mujallar Matashiya. Za ku iya aiko da tambayoyinku akan lambar waya kamar haka: 08096399266. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma labaran zai dora. A nan kuma gidauniyar Kannywood Foundation sun kai kyautar raƙumi gidan marayu da ke Nasarawa. Ga rahoton da Ahmad Haisam ya haɗa mana ta bakin Fatima Abdulhadi Hotoro.
Gidauniyar Kannywood Foundation sun kai ziyara gidan marayu da ke unguwar Nasarawa a nan Kano, tare da miƙa musu raƙumi da butoci domin samu su yi bikin sallah cikin farin ciki da annashuwa kamar yadda dukkanin 'ya'ya ke yi. Shugaban gidauniyar Kannywood Foundation, Musbahu Mai Shari'a, ya yi bayani jim kaɗan bayan miƙa kyautar raƙumin da butoci ga hukumomin gidan marayun, inda yake bayyana cewa sun zaɓi miƙa kyautar ne ga marayun don nuna cewa a koda yaushe gidauniyar na tare da su.
To alhamdulillah, kuɗin dai ta wani ɓangaren za mu iya cewa suna da yawa, amma ta ɓangaren taimako mu ba komai ba ne ba a wajenmu, amma ba za mu iya faɗa adadin su ba.
Kuma wannan ƙungiya tana bi ne da kaɗan kaɗan, iya waɗanda suke ciki, ba a bi waje. Mai 100, mai 50, mai 1000, fiye da haka, a haka aka samu aka mallaki waɗannan abubuwan da aka yi hidima da su.
A nasa jawabin, jarumi kuma mai bada umarni a masana'antar shirya fina-finai Hausa Ibrahim Bala ya bayyana cewa gidauniyar ta daɗe tana aikin alheri, wanda a wannan karan ta zaɓi kaiwa gidan marayun wannan tallafin don su samu su rabauta da yin layya.
Abin da za mu iya cewa kawai sai dai mu ce alhamdulillah, domin shi kansa aikin lada ma sai Allah ya baka iko kake yi. To har tunda Allah ya baka ikon aikin ladan da in har ka je ga kushewa za ka samu ladan, to ba abin da za ka sai kai Allah subhanahu wata'ala godiya.
Shugabar gidan marayun Hajiya Aisha Sani Kurawa ta nuna farin cikinta matuƙa tare da kira ga sauran al'umma da su yi koyi da wannan gidauniya domin tallafawa marayu.
Abin kirki sosai kuma abin ayaba. Kuma wannan gaskiya kyakkyawan misali ne wanda dukansu wa'annan wani ƙungiya matasa ne, wanda ya kamata matasa su ma su gani su koya ga abin alkhairin da wannan ƙungiya ta kawo. Kowa ya san cewa duk wanda Allah ya taimaka maraya, gashi ya taimaka maraya, Annabi ya ce daidai suke da abin nan kankan suke wajen tare da shi a cikin aljanna.
Taron ya samu halartar 'yan masana'antar Kannywood daban-daban domin miƙa wannan kyauta ga marayun. Fatima Abdulhadi Hotoro a labaran Matashiya.
A taron wayar da kan mutane kan cutar hepatitis da Ƙungiyar Kiwon Lafiya ta Duniya WHO ta shirya, Ministan Kiwon Lafiya Osagie Ehanire ya bayyana cewa mutane sama da miliyan 20 na ɗauke da cutar hepatitis a Najeriya. Ministan ya ce cutar hepatitis B da C ta yi tsanani a Najeriya a halin yanzu. Ya kuma ce ma'aikatar lafiya ta gano haka a binciken da ta gudanar a shekarar 2019 domin sanin adadin yawan mutanen da ke ɗauke da cututtukan ƙanjamau da hepatitis a Najeriya. Sakamakon binciken ya nuna cewa kashi 8.1 na ɗauke da cutar hepatitis B, sannan kashi 1.1 na ɗauke da hepatitis C. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Zambia Edgar Lungu ya kori ministan ilimi David Mumba, wato David Mabumba, biyo bayan sakin bidiyon tsiraicinsa a kafafen sada zumunta. Sanarwar daga fadar shugaban ƙasar ba ta fayyace dalilin korar ministan ba, amma hakan na zuwa ne bayan an saki bidiyon tsiraicin ministan a shafin Twitter, Facebook da kuma WhatsApp. Sanarwar ta umarci ministan ya sauka daga mukaminsa wato nan take. An naɗa David Mabumba mai shekaru 49 a matsayin ministan ilimi ne a gwamnatin Edgar Lungu tun a shekarar 2016. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, sai kuma Ahmad Haisam da ya jimirin sada da ku, har ma da Bashir Muhammad da ya dafa da fassara. Suna na Maryam Muhammad nake cewa sai an ku.